Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, gani yau tsaye gare ku domin buɗe sabuwar tasha mai albarka, Arewa Extramural Lesson Club, domin inganta ilimi. Sanin kowa ne ilimi, darajar ilimi ya yi ƙasa sosai ta inda ba a tunani. To a sakamakon wasu matsaloli ne da suke shafan fahimtar ɗaliban ainihin a fahimtar ɗalibai a makarantunsu daban-daban. Wayannan matsaloli ko sun haɗa da na farko, rashin iya karatun Hausa, musamman arewacin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka masu da suke amfani da Hausa. Za ga cewa iya karatun Hausa shine farkon ainihin mataki da ɗalibi zai bi don ya fahimci karatu. Sai bayan nan akwai matsalar rashin iya karatun Turanci. Sai matsala na biyu, wasu sun iya karatun Hausa ba su iya karatun Turanci ba. Wannan matsalar ita ma tana bibiyan su, tana bibiyan su, tana lalata fahimtar su ko tana hana su fahimtar karatu a makarantunsu daban-daban. Sai na uku, wasu sun iya karatun Turancin amma gina magana da Turanci yana ba su wahala. To wannan tsari da zan bullo da shi ko da muka bullo da shi da za mu yi amfani da Arewa Extramural Channel na Arewa Extramural Lesson shine za mu bi sannu a hankali domin mu ga cewa ainihin an yi maganin waɗannan matsaloli. Wannan Arewa Extramural Lesson Channel da muka buɗe tasha ne wanda yake za mu yi amfani da ita ta ainihin tafiyar da abin a aji-aji. Na farko, ajin koyon karatun Hausa. Aji na biyu, yadda za a koyar karatun Turanci ga duk wanda ya iya karatun Hausa bai iya karatun Turanci ba. Wannan aji na biyu shi kuma a nan ne za mu haɗu. Sai aji na uku, duk wanda ya iya karatun Turancin shi bai iya gina magana da Turanci ba, shi ma wannan ajin su ne zai zama shine aji na uku. Wannan tsare-tsare da muka yi za su fito ne a ranaku daban-daban. Na farko, ajin farko har yanzu ba mu gama shirye-shirye a kan shi ba, amma aji na biyu da na uku mun gama shirye-shirye, yanzu kawai sai gudanar da abubuwa. Za ku dinga ganin ainihin darussa ingantattu suna zuwa muku akai-akai duk sati. Aji na biyu na koyon karatun Turanci, wannan zai rinka zuwa ne duk ranar Asabar da ƙarfe 9 na safe. Aji na uku, koyon gina magana da Turanci, shi kuma za mu tsara shi ne a dinga sauke shi a duk ranar Lahadi da ƙarfe 9 na safe. Da fatan al'umma za su bibiye mu, su danna mana subscribe da ƙararrawa domin su bi wannan ainihin karantarwa namu da sannu. Za mu ba hankali domin kun san ɗan adam ajizi. Zan yi amfani ne da basiran da Allah ya bani in ga cewa al'umma sun amfana yadda ya kamata don ilimi ya inganta. Kuma wannan karantarwa za a yi shi ne a sannu a hankali domin ƙwaƙwalwan masu koyo ya riƙa ɗaukan shi ba da yawa ba, ta inda za su iya riƙe abin cikin sauƙi. Kuma idan an ji kuskure ko tuntuɓen harshe, wannan ajizanci ne kuma na ɗan adam, kuma shine cikamakon halittarmu. Saboda haka a taƙaice yanzu zan fara gabatar da karatu da ya shafi aji na biyu. Ba a yanzu za mu fara karatu a aji na biyu. A aji na biyu shine how to read in English language in a simple way. Wannan tsari, wasu sun iya karatun Hausa lafiya-lafiya, amma karatun Turanci yana ba su wahala. To sai na gano dalili. Dalilin ko shine na gano yadda matsalar take. A karatun Turanci wasu nan I, A, I, O, U, E. A karatun Turanci kalmar wasulan nan suna rikida daban-daban, suna ba da sauti daban-daban a kalmomi daban-daban. Saboda haka za mu fara da wasalin A don ku ga yadda a karatun Hausa A, E, O, U, E suna nan a yadda suke, ba sa canzawa. Amma a karatun Turanci A, I, O, U, E suna rikida, suna ba da sauti daban-daban a kalmomi daban-daban. To yanzu za mu fara da wasalin A mu ga yadda yake rikida yana ba da sauti daban-daban a karatun Turanci. Daban-daban don mai koyo ya samu sauƙin fahimta. Number one.
A yana ba da sautin A ɗin Hausa. Kowa ya ga kamar yadda na rubuta a Hausance A, E, O, U, A. Wannan wasalin a Hausance ya yi kama da wannan, kaga shi ne ya zama A. A zai baka sautin A. To yadda abin yake, duk inda kaga wasalin A inda zai baka sautin A shine a cikin kalmar Turanci idan kaga wasalin A gaban shi akwai harafi mai wasali, to shine wasalin A din zai baka sautin A. Misali, make. Kun ga A ɗin nan gabanta akwai harafin K mai wasali, to shine A din zai baka sautin A. Take, eight, set, take, mate, rate, same, plate. Idan mai koyo zo karanta irin wannan kalma wanda ba a sa mata wasali ba, zai faɗi sautinta ne kawai. Kamar yanzu wannan sai ka ce p p, sai ka wasalin A a kalmomin Turancin nan gabansa akwai harfa masu wasali, tunda su wa'annan wasila kuma ba masu yanci ba ne. Shi yasa me ɗin nan ya ɗaure ke ɗin nan ya zama make, take, eight, sep, tape, mate, rate, same, plate. To yanzu mun gama A mai sautin A, za mu je na gaba. Number 2, a wasu kalmomin kuma A, wasalin A zai baka sautin A. Yadda abin yake shine idan ka ga a kalmar Turanci wasalin A gabanta akwai harafi mare wasali, shine A din zai baka sautin A din Hausa. Misali, mat, rat, tap. Kafin in ci gaba, inda wasalin wannan T ɗin nan za a sa mata wasalin E din Turanci, karatu zai canza, za ta zama mate. To amma yanzu tunda misali idan da zan yi haka ta zama mate, amma inda zan goge ta dawo mat ɗinta inda take. Rat, tap, flat. Mai koyo ya kalla da kyau, ga F, harafin F ta bullo, ita ma ba ta da wasali. To shine zaka faɗi sautin F ɗin ta zama kana cewa F, kawai shi kenan sai ka faɗi lat ɗin. Flat, stand, plan, want, span, and, at, and. Idan mai koyo kalla da kyau, kamar da na riga na yi bayani, zan maimaita. A mai sautin A: mat, rat, tap, flat, stand, plan, want, span, and, at, and. Wani ƙarin bayani zan ma mai koyo a nan shine, idan ya ga na sa in bracket na sa wasali, to ina nufin shine wasalin Hausa. Shi wannan wasalin Hausan shi ke bayyana yadda wannan wasalin Turancin yake aiki a kalmomin Turancin nan kamar wayannan da na rubuta su a ƙasa. So da haka mai koyo ya ƙara gane abin da nake nufi. Sai namba na uku, inda wasalin A yake rikida yake ba da wannan sautin. Yana ba da sautin O. In ma baka sani ba, A, E, O, U, A. To dama shi da Turancin da Hausan duk O ake ce mai. To idan ka ga wasalin A ya ba da sautin O a kalmar Turanci, mafi rinjaye wasalin A ɗin gaban shi za ga akwai L biyu ko ɗaya da wani harafi, shine A ɗin zai baka sautin O. Misali, ball, tall, all. Kaga.
Ba zai yi ka ce al ba, sai dai all, saboda A ɗin gaban shi akwai L guda biyu, zai baka sautin O. All, call. Kun ga harafin C, a maimakon a ce chol sai aka ce mishi call. Idan kaga C an sa mishi wasalin A ko kuma wasalin U ko wasalin O, to duka sautin K ne zai baka C ɗin. Idan kaga C an sa mishi wasalin I ko wasalin E, shi kuma sautin S ko sautin C ɗin shi zai baka, ko sautin S a karatun Turanci. Amma to bari mu ci gaba. Small, walk, talk, salt, malt. To kun ga yadda wasalin A yake rikida yake ba da sautin O a karatun Turanci. Idan ka ga L guda biyu ko L ɗaya da wani harafi a gaban shi, shine wasalin A ɗin zai baka sautin O. Yanzu kun ga muna da ball, tall, all, call, small, walk, talk, salt, malt. Kun ga yadda wasalin A yake rikida yake ba da sautin O kenan. Sai mu je lamba na huɗu, inda wasalin A yake ba da sautin kuma wani A ɗin, amma shi idan ka ga LM a gaban wasalin A ɗin a kalmar Turancin. Misali, idan ka zo karanta wannan kalman, A ɗin zai baka sautin A. To A ɗin nan ka zo karanta, kar ka fitar da sautin L ɗin, za ka ɗaure M ɗin ne kawai da abin da ke gaban shi ka wuce wurin. So idan ka nemi ka haɗa karanta har da L ɗin, to karanta kalman zai baka wahala. To kaga a karance yanzu sai dai mu ce arms, bam, calm, palm. Kun ga yadda A yake ba da wani kuma sautin A ɗin kenan in gaban shi a kalmar Turanci akwai LM, ga sunan a jere. Mun sami arms, bam, calm, palm. To idan mai koyo gama gane wayannan, to akwai wasu kalmomi daban wanda ba suna da yawa ba ne inda wasalin A yake bullowa da wasu sautuka. Misali in ce wash, A ɗin nan zai ba mu sautin O. Sai duk da dai ba mu kai wannan wasalin ba, amma mai koyo ya fara sani water, A ɗin ya ba mu sautin O a irin kawai nan kalmomin kenan. Saboda haka idan mai koyo duba da kyau zai ga a tsanake yadda wasalin A yake rikida yake ba da sautuka daban-daban. Ba tare da na maimaita ba, ko mu dan maimaita kaɗan. Da maimaita. Yau zan ƙara maimaita irin bayanan da na yi a taƙaice. Kamar yadda muka yi bayani, wasalin A yana rikida yana ba da sautuka daban-daban. Mun yi bayanin number 1, A mai sautin A, mu samu make, take, eight, save, tape, mate, red, same, plate. Sai number 2 muka samu A mai sautin A. Mun yi bayanin cewa idan kaga wasalin A gaban shi akwai harafi mara wasali, shine A din zai baka sautin A. Mat, rat, tap, plat, stand, plan, want, span, and, at, an. Sai muka je namba na uku, inda A, wasalin A yake ba da sautin O, O din Hausa. Mun samu ball. Shi ko bayan da na yi kai shine idan kaga wasalin A gaban shi akwai L guda biyu ko L ɗaya da wani harafi, to shine in ban da wannan da na yi bayanin shi daga baya nan before, to shine zai baka sautin O. Mun samu ball, tall, all, call, small, walk, talk, salt, malt. Muka je number 4, muka ce A Zai baka kuma wani sautin A ɗin, amma idan gaban wasalin A ɗin a kalmar Turanci akwai LM, idan ka zo karantawa zaka L ɗin za ta zama silent, ma'ana za ka shiru, ba za ka faɗe ta ba, amma za ka ɗaure M ɗin, zai zama arms, bam, calm, farm. Sai wasu kalmomi da suke ba da sautin O a karatun Turanci, muna da wash. Kun ga A ɗin gaban shi SS ne, amma haka Turawa suka tsara abinsu cewa A ɗin zai sautin O, ya zama wash, muka samu water. So da haka a yau wannan darasi na aji na biyu na koyon karatun Turanci, ga waɗanda suka iya karatun Hausa da su daure su dinga danna mana. A nan darasin ma zai tsaya. Don haka ina kira ga ainihin masu bibiyan mu da masu matsaloli irin na ɓangaren 'yan aji biyun nan wanda sun iya karatun Hausa ba su iya karatun Turanci ba, su daure su ci gaba da bibiyan Arewa Extramural Lesson Kauru. Insha Allahu za su sami ainihin sauƙi ko waraka a irin waɗannan matsaloli na rashin iya karatu. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu da ku danna mana alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shiri, domin ku amfana da irin darussa muhimmai da ake gabatarwa a wannan tasha, sabuwar tasha na Arewa Extramural Lesson Kauru. Allah ya mana jagora. Sai gaba. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.